أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد سيد الخلق أجمعين وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. رب يسر ولا تعسر. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. نعم.
الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة. كذبت ثمود وعاد بالقارعة. فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية فهل ترى لهم من باقية. وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية. إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية لنجعلها لكم تذكرة
وتعيها أذن واعية. Wannan ita ce suratul haqa. Amma kafin sannan muna neman afuwa ga masu kallon mu da sauraron mu musamman ta Facebook kai tsaye da akan turo. Karatun da ya gabata minti ɗaya ne kawai da ɗan wani abu kawai aka ji. Duk sauran ni kaina mai maganar ban ji wannan karatun ba har zuwa ƙarshe saboda ba sauti, saboda an samu tangarɗa na faɗuwar abin da ake ɗauka da shi, kuma da aka mayar ba a bibi cewar ya zauna daidai ko bai zauna ba. Saboda haka muna neman afuwa, insha Allah za a kula, irin wannan ba za ta riƙa faruwa ba. Tare da waɗanda suke kallon a sannan daga faruwar abin suka fara rubutuwa cewa ba sauti ba, ba sauti, amma duk ba a kula ba a gyara. Saboda haka irin wannan da waɗansu abubuwa ma duk a ci gaba da yi mana afuwa, sha'ani na na'ura, insha Allahu za a ci gaba da kulawa. Wannan ita ce sura Alhaqa. An kira ta da wannan sura Alhaqa saboda ta fara da alhaqa, wato alhaqa ɗaya ne daga cikin sunaye na tashin alkiyama. Kuma ayoyinta daidai yake da ayoyin Ita Nun wal qalami a ƙa'ida, amma daga farko za a ga cewa lalle za a samu ƙari tun daga Alhaƙa ma aya ce. To amma a Warshi ba aya ce ba. Kaga daga nan ma an samu ragi, mai yiwa kuma a samu ƙari a gaba. Amma dai a Warshi 52, 52. Sura ce ta Makka. Wannan sura Alhaƙa tana da dangantaka da surar da ta gabata, musamman ko ta fuska guda biyu. Surar farko ta yi magana a game da tashin alƙiyama, wato haka a taƙaice. Ita kuma wannan sai ta zo da magana tashin alƙiyama ɗin, wato kaman sharhi, kaman a cikin tafsili in detail. Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya yi wa su kafirai barazana cewa fazarni wal mukazzibina ulin na'amati, fazarni wal mukazzibin ulin na'ama, ku ƙyale ni da waɗanda suke ƙaryatawa da Alƙur'anin nan, saboda suna da jin daɗi da ɗaukaka, saboda su manya ne. To a wannan sura kuma sai ya faɗaɗa wannan, ya faɗi irin azabin da zai yi wa maƙaryata ɗin, waɗanda suka ƙaryata da manzanni waɗanda suka gabata, irin Annabi Salihu, irin Annabi Hudu, irin Annabi Musa alaihi salam. Ya faɗi ga ma irin azabar da ya yi musu, kuma dukkan wanda ya kasance ya yi aiki irin nasu, shi ma zai masa irin wannan azaba ɗin. Amma saboda alfarmar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ba zai mar azaba irin ta gaba ɗayan nan saboda wannan a duniya ba, saboda manzo sallallahu alaihi wasallama a sanda yake raye a duniya, Allah ta'ala ba zai irin wannan azabar ba, saboda girmama Annabi sallallahu alaihi wasallama. Hakan nan ma bayan wafatinsa, Allah ta'ala ya ce ba zai yi azaba ga wannan al'umma ba, irin azaban nan ta gaba ɗaya jama'iyya, irin wacce yewa mutanen Annabi Nuhu, mutanen Annabi Hudu, waɗanda ya kasance gaba ɗaya aka ƙare su gaba ɗaya, babu wanda ya saura. Ba zai yi wannan ba, saboda annabin rahama ne, kuma ko da yaushe yana sa rai cewa ko za a tuba, ko za a karɓi saƙon nasa. Wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Allah ta'ala bai kasance zai musu azaba ba kana cikinsu, ya Rasulullah. Wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Mutakar kuma suna yin istighfari, suna yin salatinka, suna ambatanka, to ba za a yi musu azaba ba kuma har yanzu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam shine yake da wannan. Saboda haka yake cewa hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum. Rayuwa ta alheri ce gare ku, hakan nan ma mutuwa ta alheri ce gare ku. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gaba ɗayansa alheri. To saboda haka waɗanda ma ya kasance a wannan zamani suka yi aiki irin nasu, Allah ta'ala zai yi musu azaba irin wacce ta dace da su, ba ta gaba ɗaya ba, kowa ya kama shi da irin laifi. Fa kullan akhazna bi zambi, kowa ya riƙe shi da zunubin da ya yi. Sannan kuma a ranar lahira azaba da ya iri ɗaya ce. Sannan kuma duniya ya ƙuntata musu rayuwa, tunda a bayan Annabi ne sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine hususiya ta Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Babu wani annabi da ya samu wannan. To, saboda haka sura tana dangantaka da surar ta gabata, kuma sura ce ta Makka. Saboda haka sai abin da ya shafi tabbatarwa da aƙida, imani da gaibi, imani da ranar tashin alkiyama, imani da idan an mutu za a tashi, imani da aljanna, imani da wuta, imani da sakamako, imani da sirati, imani da ƙaddara, yadda da karɓar saƙo na annabawa. To wannan irin abin da surori na Maka suke karantarwa kenan. Na Madina su kuma hukunce-hukunce suke karantarwa. Alhaƙa, Allah subhanahu wata'ala ya fara da cewa alhaƙa. Ya Rasulullah, ka ga wato yi alhaƙa shine rana wacce ta kasance wato tabbas ta haƙiƙa mai afkuwa, afkuwar da babu kokwanto ba fasawa. Almuhiƙa, wacce kuma take tabbatarwa da dukkan abin da ake kokwanto a cikinta, komai zai tabbata. Dukkan abin da Allah ta'ala ya faɗa zai yi a ranar tashin kiyama, to ita ce wannan ranar. Allah ta'ala sai ya yi wannan, wa'annan abubuwan sai sun afku. Shi ne alhaq, lallai sai sun afku, lallai sai sun tabbata, lallai sai Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da su. Abin da ya shafi sakamako na alkhairi da abin da ya shafi sakamako na sharri ga waɗanda suka aikata, duk sai ya tabbata a wannan rana. Komai a wannan ranar za a yi shi, ba a jinkirtawa ko sai gobe ko an yi kwantai. A'a, Allah ta'ala ya tsara komai, a ran nan za a fara, a ran nan za a gama. Ranar ma bata isa ba, kafin 12 rana an gama komai, duk rigingimun nan an gama su dalla-dalla kuma cikin adalci. Kan 12 kowa ya san matsayinsa, ɗan wuta ya san ɗan wuta ne, ɗan aljanna ya san ɗan aljanna ne. In ce ‘yan aljanna irin baccin ranan nan ma ƙailula a cikin aljanna za su yi ta. Alhaƙatu malhaƙa, menene alhaƙa? Saboda Allah ta'ala yana girmama wannan ranar, banda shi ba wanda ya san ranar, ballantana ya san girmanta, ballantana ya san siffofinta, ballantana ya san abin da ta ƙunsa na tsoratarwa, abin da ta ƙunsa na tabbatar da gaskiyar da babu kokonto ciki. Allah kaɗai shi ne ya sani. Saboda haka ya fara da wannan suna nata da tambayar ma malhaka, don tsoratarwa, don saboda idan baka shirya ba, kasance ka shirya, ka shirya wa wannan rana alhaka. In baka shirya ba, to malhaka, in baka santa ba, ka nemi saninta, ka nemi sanin abin da zai tserar da kai daga azabunta. Wa ma adraka malhaqa, ya Rasulullahi, wa ya sanar da kai? Mamakin wanda ya yi sanar da kai malhaka, ba a sanar da kai ba malhaka. In ko an sanar ka san, to zan mamaki. Kuma adaraka, wa ya sanar da kai? Dukkan wa ma adaraka, wa ma adaraka na cin Alkur'ani, duk wannan Allah ta'ala ya sanar da annabi, ya san shi. Amma wa ma yudirika, to wannan har yanzu bai sanar da shi ba. Wa ma yudirika la'alla sa'ata qarib, bai sanar da shi ba wannan.
Wa ma la'allahu fitnatun lakum. Duk wannan in dai an ce wa ma yudrika, to wannan ba a sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai fi'ili ne murari. Wancan ku adaraka ai sanarwa ce, an sanar. Wannan ku yudrika yana iya zama fi'ili murari, yana iya zama mustaqbali. In ka ce aqumu, yana iya zuwa tashin kake yi yanzu ko kuma za ka tashi. Shi yasa in ka zo za ka fassara da Turanci, to sai dai ka bashi third person singular. Ya ƙumu, sai ka ce he stands, za ka saka masa s. Yana iya zama yanzu yake tashi, yana iya zama nan gaba zai tashi. They stand, za su tashi ko sun tashi. Amma kace they are standing, suna tashi kenan yanzu. They will stand, za su tashi. They have been stand, sun riga sun tashi. They stood, sun tashi. Wannan shine kamar fi'ili kenan madi. Amma a Larabci ba da Hausa duk ba mu da participle, irin wannan participle ɗin. They have been, has been, irin waɗannan babu irin wannan a data ɗin. So da kowane irin harshe akwai abin da akwai irin terms ɗinsa da kuma irin abin da aka keɓance shi da shi. Saboda haka wannan shine wa ma yudrika da wa ma adaraka, ma adaraka. To wannan rana wacce ta kasance in ban da Allah subhanahu wata'ala babu wanda ya sani sai ɗan abin da Allah ta'ala ya sanarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na abubuwan tsoronta, kamar yadda mu ma gashi za mu san waɗansu daga ciki da irin abin tsoro da kuma irin waɗanda zai yi wa azaba, kuma ga irin ayyukan da ya sa zai musu azaba a wannan ranar. Kazzabat Samudu, Samudawa sun ƙaryata da wannan rana. Wa Adin, Adawa mutanen Annabi Hudu, su ma sun ƙaryata, sun ƙaryata da me? Bilƙari'a, da wannan rana mai ƙwanƙwasa, da wannan rana wacce ta kasance mai firgita, rana mai wahalar, rana mai jikkatarwa. Ƙara'a ya ƙara'u shi ne kamar wato ƙwanƙwasa. Bil'ayin, bil'alif ai shi ne karatu ko? Ba wannan bil'ayin ne, ƙari'a, mai kwankwada, wato mai yin azaba har iya ƙarshe, mu kwankwaɗiya. Fa amma Samudu, to amma su Samudawa, shi ne ake allaf wan nashr. Ya ba da abin a dunkule, yanzu kuma zai zo yi tafsili Allah subhanahu wa ta'ala. Fa amma Samudu, amma su Samudawa, fa uhliku bi dagiya, sai aka halakar da su bi dagiya, wato da tsawa wacce ya kasance dagiya, wacce ta wuce, kama shi ta wuce gona da iri, ba tsawa ce ƙanƙanuwa ba. An kira ta tsagiya, wani lokacin an kira ta saiha, an kira ta rajafa. To haka Allah ta'ala ya halakar da Samudawa Duka suka wayi gari a diddilkushe sun mutu. Kwana 3. Faƙarun naƙata wa atau an namrar rabbihim wa qalu ya salihu tana bima ina in kunta minal mursalin. Fa akazatuhum rajfatu fa azbahu fi darihim jasim. Sai tsawa ta kama su. Fa asbahu fi darihim ko diyarihim, sai suka wayi gari a cikin gidajensu jasim ne a dudurkushen matattu. Wa akazatuhum sayhatu fa asbahu fi diyarihim jasim. Wa akazahum sayhatu a wata aya. Wa aqaruha fa qala tamatta'u fi darikum salasata ayyam. Yanzu an ba ku kwana 3, duk abin da za ku yi, duk abin da za ku ci ku ci, duk abin da za ku sha ku sha. Bayan kwana 3 shikenan aka halakar da su. Wa ma'adu, amma su kuma adawa, mutanen annabi Nuhu, annabi Hudu, adawa ko? Fa uhliku birihi, aka halakar da su su kuma da iska, wacce iska ce mai ƙarfi da wuta a cikinta. Iska ce da wuta da kuma tsawon kwani a cikinta. Ita aka yi ta yi musu ba ji ba gani, ba dare ba rana, aka yi ta yi musu har zuwa kwana 7, ko kamar yadda Allah subhanahu wata'ala zai faɗa, birishin sarsarin, iska ce sarsarin, wato wacce ta kasance mai zafi mai sanyi. Sarsar ɗin shine sanyi. A tiya wacce ta kasance mai ƙarfi, duk abin da ta zo ta kansa sai ta gama da shi. Sakarha alaihim, salladaha alaihim, Allah ta'ala ya aiko musu, ya saukar musu da ita sab'a layalin, dare 7, wa samaniyata ayyami, da kwana wuni kuma 8. Sab'a layalin an ce sab'a ne saboda jam'i laila ne, to saboda kamar wannan layali kamar jam'i ne mu'annas, to saboda haka aka yi ta zakirin sab'a din. Amma samaniya da yake shi kuma jam'i ne na tazakiri, al-yau namiji ne, to aka yi jam'insa, to saboda haka sai ya kasance sai ta zo. Husuman, ko dai a jere ko kuma masu yankewa, suna yanyankewa wa'annan kwanakin a cikinsu ne Allah ta'ala yake yin azaba da wannan iskar da wannan sanyin da tsakonkon da suke ciki, yake yanyanke su, su adawa ɗin. So da ka husuman ko dai kasance a jere, wanda shi ne dama kaman ya fi mutubadir ila zihini, ko kuma yanyankewa. Fatarar ƙauma, inda kaman kana nan za ka ga mutane su nan Kafiran mutanen Annabi Hudu za a gansu fiha sar'a, a cikin wa'annan kwanakin, a cikin wannan iskar, a cikin wannan sanyin, za a gansu sar'a, duk sun faffaɗi a kwankwance, wato kai ka ce kamar girbewa amfanin gona kamar dawa ko gero aka yi, kamar wani sankace sankace kanin sar'a, duk sun faffaɗi. Ka annahum a'jazu nakalin qawiya, wato kamar gindin dibino ne, wato kamar wani kututturai ne suka koma na dibino, banda kan inda ganyen yake, duk haka suka koma. Yadda Allah ya faɗa haka suke. Khawiya, kamar yadda dibino in ya bushe bayan ya faɗi, kaga ba nauyi da shi, ba komai a cikinsa. Khawiya, ba komai a cikinsu, ba nauyi, iska ma tana iya ɗaukar su. Fa hal tara lahum min baqiya, shin kaga baqiya, wani abu da ya saura lahum, wato to irin nasu gaba ɗaya Allah ta'ala yi musu kamar yadda ake cewa ɗiban kwallin a ɗan koli, amma na tabbatar ba zai ɗebe kamar yadda Allah ta'ala ya kwashe su ada wannan ba, ko ɗaya bai bari ba. Kun fa ga mumunan suna nan, ga Annabi Hudun yana nan da shi da jama'a duk suna nan. So da iskar mai hankali ce, iskar wacce ta kasance mai linzami, ba kamar ma da ake cewa makayi mai linzami irin na yanzu ba. Irin abubuwan nan ga sunan Allah subhanahu wataala tuntuni ya yi amfani da su. Waɗanda ya kasance ba musulmi ba yanzu suna amfani da wannan, gashi sun ƙera makamai na hallaka duniya ɗin. Suna da irin wannan makaman wanda su ma in sun jefa a gari ba abin da zai saura. Shi ne ake cewa makamin ƙara dangi. Sun samo wannan fasahar. Amma mu kuwa fa musulmi, a'a, sai cin dunduniyar juna kawai muke, sai tsokanar juna, sai yarfa ga juna, sai ɓata sunan juna, sai kaiwa juna wuta tun yanzu, tun ranar tashin ƙyarin ba ta zo ba. Aikin kenan kullum. In ka tattara wa'azin nan da ake yi gaba ɗaya, in ka tattara za ka cewa wajen 99.9 ma duk irin wannan wa'azin ake yi. A koma ga abin da zai inganta ma imanin tukunna, saƙon tukunna, a fahimci saƙon Allah subhanahu wataala, kuma sannan a san irin yadda za a bauta wa Allah subhanahu wataala, bautawa ta abin da ya shafi ibada ne gashi nan ƙarara, da kuma ma'amala. Ma'amala ma Allah ta'ala shi ne ya tsara mana, ya ce ga yadda za mu yi ma'amala da junanmu, ga yadda za mu yi zaman aurenmu, ga yadda za mu yi zama da 'ya'yanmu, ga yadda za mu yi zama da matanmu, ga yadda za mu yi zama da maƙwabtanmu, ga yadda za mu yi cinikinmu, ga yadda za mu yi sana'armu, ga yadda za mu yi zama da juna, maƙwabci, maƙwabci a gida, maƙwabci a kasuwa, maƙwabci a ofis, maƙwabci a kan hanya. A sahibi biljambi, matar kama maƙwabciyarka ce. Allah ta'ala ya kawo wannan, amma waɗannan abubuwa ɗin an bar su, an koma kawai ana ta zagin juna, ana fitar da juna daga cikin addini. Wannan yana ce shi ne, wannan yana ce shi ne. Shi kuma Allah ta'ala cewa inna akramakum indallahi atqakum. Wanda yake yafi girma ni a gurina shine wanda yafi tsoron Allah, kawai shi kenan. Ba da gasar zagin mutane Ake zama mafi girma a wajena ba. Abubuwan nan Annabi sallallahu alaihi ba abin da bai gaya mana ba. Yanzu fa daga lokacin da za ka shiga banɗaki ka fito, akwai adab sun kai 70 abin da ake nema a wajenka. Ka koya musu ruwan ma da za su yi amfani da shi wajen ibada. Abubuwa ga su, waɗannan abubuwa su ne abin da ya kamata malamai a shagalta, kuma musulmi a ɗauki littattafai ana zuwa wajen malamai wajen koyon irin waɗannan abubuwa. Su kaɗai fa za a tambaye ka ba. Duk wannan abin da ake a duniyan nan gabaki ɗayansu, da wanda aka faɗa da wanda aka aikata, ba abin da Allah Ta'ala zai tambaye ka a kansu. In na kirki ne kawai ya yi maka baka, in ba na kirki ba ne kawai shi kenan kawai ya yi maka hisabi mai tsanani a kansu. Ba abin da ya tambaye ka, abin da ya aiko annabin sallallahu alaihi wasallam. In za ka zauna, wacce addu'ar za ka yi a guri? In za ka tashi, wacce addu'ar za ka yi? Annabi sallallahu alaihi ya koya mana komai: yadda za ka shiga gida, yadda za ka fito da gida, yadda za ka sa tufafi, yadda za ka ci abinci, yadda za ka sha ruwa, yadda za ka yi tafiya, yadda in a halin tafiya da me adabu safar a kai a musulmi, me Allah Ta'ala ine ma ya zama ka siffata da shi a matsayinka na tafiya, wacce ce tafiya ta tsa'a, wacce ce tafiya wacce ya kasance ta sabo, menene aka halatta maka a kai a matsayinka matafi, wane irin waɗannan su mutanen su sun abin nan. Amma yanzu wai wajen mutane biliyan da kuma miliyan 700 ko biliyan da abin da miliyan 700 musulmi. Amma ku kan da muka da mutum ɗaya yau a duniyan nan, wallahi mutum ɗaya fa kafiri in ya ga dama yana iya halaka duniyar gaba ɗaya da makamin nukiliya. Amma kai watakila idan an yi sa'a ba a daina ba, makerin garin ku kila ya iya kera ko wuka ko wani abu ne. Amma su ka ga sun kai wannan matsayi. Shugaban Amurka in ya ga dama yanzu yana iya halakar da duniya. Haka Rasha, haka Jamus, haka Faransa, haka Isra'il, duk suna da makaman suna nan. Amma lokacin da musulmi ya gano shi ma zai yi, duk duniya kuma sun yi ci a kansa. Iran da ta gano lallai fa, lallai fa girma da ɗaukaka suna ga wanda ike da makami a duniyar nan. Ko kura tana jin tsoron gidan mai babban sanda. In kura ta san da sanda a gidan ka ƙato, to ba ta je ba. To sau ko da ba a yi amfani da makamin ba, ko a yi shi a ajiye barazana. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl. Mu ne fa muke da wannan aya. Abinda Allah Ta'ala ya ce da mu kenan. Wa a'iddu lahum, ku yi tattali gare su, min quwwa, na ƙarfi, na makami, na sojoji, na dabaru na yaƙi, kuma quwwa, ku haɗa ƙarfi da Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bambancin musulmi ke bayan ƙarfin yana da nukiliya, kuma gashi nan kuma sannan kuma ya yadda da Allah, ya dogara da Allah, ya yadda da la haula wala quwwata illa billah. Duk makamin, duk ƙarfin, la haula, babu tsimi ake cewa ba dabara, ba ni da ƙarfi, ba ni da wata dabara wajen bautawa Allah, wala quwwa, ba ni kuma da ƙarfin da Zan hana kaina kan na saba wa Allah, duk wannan yana hannun Allah subhanahu wataala. La haula, ba ka da iko wajen bauta wa Allah sai idan Allah ya so. Hakanan wala quwwa, ba ka da damar in yin sabo sai idan Allah ta'ala ya nufi ka. Saboda gaba ɗaya ka tattara ka mayar wa Allah subhanahu wataala duk ƙarfin da kake da shi. In kana da ƙarfin Allah ɗin, sai naka makamin yayi nasu kuma in ka koma ga Allah subhanahu wataala, ko sun ɗana ko sun harba ba zai ba. To amma ai ba mu da shi, babu Saudiya, babu da Ka'abar annabin yana nan gurin. In ba ikon Allah ba, rana ɗaya cikin sa'a ɗaya mutum ɗaya a duniya yana iya halaka Saudiya. Ba su da abin da za su kare kansu, kuma ba su da abin da za su mayar da martani, tunda ba su da makamin irin nasu. Me ya jawo? Lalacewa ce kawai da mutuwar kawai zuciya kawai, in ban da maganar abin nan kawai, addini, aƙida kawai. Wane ne kafiri, wane ne musulmi, wane ne ɗan aljanna, wane ne ɗan wuta. To a gaya masa abin da zai fita daga wutar mana, a gaya masa abin da zai ya samu aljannar mana, kamar yadda kuma kuka gane kuka yi kuka zama 'yan aljanna ɗin, shi ya zama ɗan wutar. Ai shi ake nema. Ba za ka hukunta mutum ba sai ka karantar da shi yaƙi. To saboda haka Allah ta'ala ya yi amfani da makamansa irin na ƙara dangi, ya ƙarar da mutanen annabawan da suka ƙaryata da saƙonsa. Ga sunan ana karantawa a tarihi, ba wanda ya taɓa cewa ba haka ba ne. Garuruwan suna nan, ba sa nan ba. In kana so kana iya zuwa ka gani. Da Allah ta'ala ya jawo hankali a irin wannan. Wannan lutsan da minal mursali iz najjana wa ahlahu min karul azim, inna jana wa ahlahu ajma'in illa ajuzan fil gabirin summa damarna al-akhirin wa innakum latamurruna alaihim musbihin. Ku haƙiƙa za ku kasance, ku mutanen Makka, tamurruna, kuna wucewa ta wajen su, musbihina, da safe in sammako kuka yi. In kuma kun taho ne da daddare, wa billai, inda daddare kuka taho za ku zo da asuba, inda asuba kuka tafi daga Maka za ku isa gurin da daddare. Wa billayl, haka nan da daddare. Afala taqilu. Za ga abubuwa da yawa a Saudiya a irin kati irin na waya, bayan sa za ga cewa wa'insu kamfanoni suna sa hoton Samudawa ɗin, garin Samud, da abin nan gine-gine na zamani irin na yanzu ko ma fiye da na yanzu. To daga cikin irin waɗanda suka ƙaryata da ayoyin Allah subhanahu wata'ala aka yi musu azaba har da Fir'auna da waɗanda suka gabace shi. Waja a Fir'auna, daga bisani kuma sai Fir'auna ya zo, wa man qablahu, da waɗanda suka gabace shi, wal mu'tafikatu, da kuma wato waɗanda aka kifar, kifaffu, Kaman mutanen Annabi Ludu sun zo, su ma suka zo bilkaɗiya da kuskure, shirka, ƙarya da ƙaryata manzanni. Waje a Fir'aunu wa man qabluhu wal mu'tafikatu bil qadiya ko fa asaw rasul rabbihim, sai dukkaninsu suka sabawa rasuli rabbihim, manzannin ubangijinsu. In ka karyata da ɗaya, to kamar ka karyata da dukkan sauran ne. Fa aka zahumu, sai Allah ta'ala ya riƙe su aka zatan rabiya, riko wanda yake ƙarfin rikon har da ƙari, wato riko ne wanda ya kasance mai tsanani, ba riƙewa kawai ba, a riƙewa da kuma tsanani, tun da riƙon da ya kasance halakarwa ce. In Fir'aun ne da shi da mutanensa a ruwa aka gilmiyar da su, da sauran kuma waɗanda suka ƙaryata ayar Allah, su ma Allah ta'ala ya riƙe su irin wannan riko aka zata rabiya. Sai Annabi Nuhu, inna lamma ɗagal ma'u hamallakum fil jariya, lokacin da ruwa ya ɓuɓɓuga har ya wuce gejinsa, wato ruwa a ƙiyasi har ya je fiye da inda bai taɓa zuwa ba a duniya, a inda ya cinye duniya gabaki ɗaya, da bishiyoyin da gidajen da dabbobin da duwatsun gabaki ɗaya suka lime a ciki, sai ruwan kawai. To a wannan lokacin hamallakun fil jariya shine muka ɗauki wato kamar iyayenku a lokacin ku kuna cikin tsatsansu. Saboda haka Allah ya magana da hamallakum, da mu yake cewa da mutanen Makka na wancan zamani, muka ɗauke ku, a yi muka ɗauki iyayenku a yayin da ku kuke cikin tsatsansu, filjariya, a cikin jirgin ruwa wanda Allah ta'ala ya yi wa Annabi Nuhu ilhamar ƙera shi. Bai taɓa ganin an yi jirgin ruwa ba, bai san kan da ake ba, shi ne ya tsaya ya ƙirƙiro abinsa, kuma abin ya yi da ilhama da taimako, tunda Allah ta'ala ya ba shi umarni, to lalle ko zai taimake shi. A nisu na ilfulka, ka je ka yi jirgin ruwa, ka yi komi. To ku dubi tun lokacin da Annabi Nuhu ya yi jirgin ruwa, ku dubi ya ɗebi duk iyakacin wanda yake mumini ne. Ku dubi dabbobin duniyan nan duk sai da ya ɗauki iri biyu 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 biyu, min kulli zawjaini isnaini. Ƙwari ne, dabbobi ne, tsuntsaye ne, kifaye ne, babu abin da ya rayu sai wanda ya shiga cikin wannan jirgin. Ya yi shi fa hawa hawa hawa, kowane jinsi ga ɓangarensa, kowane jinsi ga ɓangarensa. In dabbobin macuta ne ga ɓangaren ku, in na kirki ne ga ɓangaren ku, in tsuntsaye ga ɓangaren ku, duk ya yi musu wannan tun a wancan fa lokacin, da izinin Allah subhanahu wa ta'ala ya tserar da su. Amma ci gaban duniya ɗin gashi ana yin jiragen waɗanda ma sun fi na Annabi Nuhu alaihi salam. Da mutane musulmi sun ci gaba da wannan fasaha, sun ci gaba da bincike, to ba wanda zai fi su iya ƙera jirage na ruwa irin na zamanin nan.
Amma su kafiran kuma saboda wucewa gona da iri da yake babu Allah, kamar yadda muke faɗa, ba wai kai makamin ba, a'a, akwai Allah tare da kai, to wannan shine matsala. Saboda ka makamin ba zai maka kaman kan da kake so ba. Akwai waɗanda suka ce waɗanda suka ƙera jirgin ruwa saboda ingancin ba a taɓa yin irinsa ba, saboda komai an tanada, sama a ce abu kaza zai faru, an tanadi maganin wannan abu. Har suke cewa kai a wani aiko kaddara ma ta bar wannan, aiko Allah ma ya bar wannan. Aka shiga za a yi tafiyar farko, a minti 6n farko Allah ta'ala ya halakar da su gaba ɗaya da wanda suke ciki, saboda babu Allah ciki. Titanic yana ina? An sake yin irinsa? To babu Allah ne a ciki, ai shi ne abin da ya kawo. Ai Allah ya ce fa shi yake riƙewa jirgin yake tafiya a kan ruwa, sama ma shi ke riƙewa tsuntsun, saboda haka jiragen sama ma shi yake riƙe su. Ana yin musu shi kenan komai ya wargaje kenan. Linaj'alaha lakum tazkira, dan mu sanya muku wannan jirgin ruwa na Annabi Nuhu alaihi salam ya kasance wa'azi da faɗakarwa. A yanzu haka idan kana so ka je ka ganshi, za ka je ka ganshi a inda jirgin ya tsaya, Judi, can ƙasar Jordan, wajen Bahar Mayyit ɗin nan da ake faɗa, wajen irin guraren da ake yaƙin nan da yanzu. Jirgin yana nan na Annabi Nuhu alaihi salam. Kuma duk wani jirgi shi yin irinsa ake yi. Kan za ga jirgi ne irin wanda ake yi, mutane a nan suka koya. Wata iyaha uzunin wa'iya, wani kuma kunne wanda ya kasance zai iya riƙewa, shi kuma ya riƙe. So daga Allah ta'ala ya ce uzunin wa'iya, bai ce al'uzunin wa'i ba, kunne ko kunnuwa masu riƙewa ko kunnuwan nan masu riƙewa. Sai ya kawo na kira, wasu kunnuwa, wani kunne wa'iya mai riƙewa, saboda kunne a Larabci mace ne. Don saboda ƙarancin waɗanda suke ji ɗin su riƙe. An ce Manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi wa, ya ce yana fata kunnen Sayyidina Ali kasance haka. Daga nan ne kuma Sayyidina Ali ke cewa tun da yake bai taɓa jin wani abu daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, ya kasance ya manta shi, wato bai riƙe ba. Akwai wanda suke cewa an saukar da ayar ne saboda Sayyidina Ali yana da riƙewa magana. Wannan hadisi bai inganta ba. Wanda dai na faɗa nan shine wanda ya kasance ya inganta, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ya yi masa addu'a, ya yi wa mutane addu'a irin wannan. Ibn Abbas ya yi masa addu'a akan cewa Allah ya fahimtar da shi Alƙur'ani da fikihu da tawi da fassarar Ƙur'ani, ya zama haka. Akwai irinsu. In shi Abu Hurairah ma ya buɗe mayafinsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam imar addu'a, sai ya zama ya fi kowa yawan hadisi. Tare ku daga baya baya ya zo, shi sa wani suke shakka a irin abubuwan da yake faɗa. Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya yi masa addu'a. Sahabbai su kuwa za ka cewa suna da ƙarancin hadisi, ba don komai ba saboda ba sa zama ko suna fita wajen neman abinci.
Wata ran suna tare da Annabi sallallahu alaihi, wata ran ba sa tare da shi. Shi ko Abu Huraira kullum ba shi da cas, ba shi da wata sana'ar komai, ba shi da aikin komai illa zama tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sau daga duk abin da ya faɗa yana tare, a masallaci ne, a gida ne, a ina ne. Sai abin da ya shafi na cikin gida shine kawai mata. Abin da za mu magana ko akwai maganar hadana, wato wannan shine adopting, wato ka ɗauki ɗa ka yi renansa. Abin da zan kawo a nan shine, na farko dai akwai laƙit, kuma ɗa na tsintuwa. Duk wanda ya tsinci ɗa ha kawai an jefar, yana iya tafiya da shi ya je ya rene shi, adopting. Duk ɗan da ka, duk jaririn da aka gani a kan titi, a kwararo, a juji, a ina ne aka gan shi, musulmi ne. A duniya duk inda aka ga jariri musulmi ne. Haka yake a shari'ar musulunci. Duk jarirai, kowa ya jefar da shi, ko arniya ta jefar da shi, ko karuwa ta jefar da shi, ko musulmi ya jefar da shi, ko Bayahudi ko Banasare, in dai a garin musulmi ne, a ko ina ma ne, to wannan ɗa ya kasance musulmi ne. In ka ga a shari'a ba a ɗauke shi musulmi ba, sai akwai abubuwa guda biyu. Na farko, ya kasance da aka zo ɗaukar jaririn sai a ga akwai kuros a wuyansa, to an san wannan Kirista ne. Wanda ya yadda shi yana so ya rayu akan wannan addini. La ikraha fid din. Saboda haka musulmi ba zai ɗauke shi ya rene shi a musulunci ba, kawai sai ya bar shi, ko ya kai coci, ko kuma ya bari wanda ya kasance ba musulmi ba ya zo ya ɗauka. Ko kuma ya kasance an ɗauke shi da dukkan irin guzurinsa gaba ɗaya, an je an ajiye shi a ƙofar coci. To shi ma wannan to ba musulmi ba ne jaririn. Haka uwarsa ta so ya zama, ko iyayensa haka suke so ya zama, ya yi addini na Kiristanci. Shi ma wannan musulmi ba zai ɗauka ba. Amma a duk lokacin da musulmi ya ga jariri ya ɗauka, in dai ba da waɗannan sharɗan guda biyu ba, da waɗannan alamun guda biyu ba, ko dai coci ko kuros ba, to ko kotu aka je, nasa ne shi musulmi. Saboda ya kamata musulmi su yi ƙoƙarin ɗiban irin waɗannan yara. In ba ku ɗiba ba, ai waɗanda ya kasance masu wani addinin za su zo su ɗauke shi kuma su je su koya masa tarbiyya irin ta ɓata irin tasu. Shi kuwa ɗa wanda aka haifa ko da ba ta hanyar shari'a ba ne, wannan shi ba ruwansa, me laifinsa? Iyayen su suke da laifi kawai. Allah subhanahu wata'ala in ya ga dama yi musu azaba, in ya ga dama ya yi musu rahama. In ya sha yu'adhibuhum wa in ya sha yarhamu. In ya sha yarhamuhum aw in ya sha yu'adhibuhum. To haka tsarin yake. Kuma mun magana dama shi reno ga irin matsayinsa karatun da ya gabata. Na fata an gane wannan ko? To saboda haka wannan shine ƙa'ida. Saboda haka akwai gidajen marayu wanda muke da su. Ya kamata a tabbatar cewa in dai a garin musulmi ne, to duk gidajen marayu gaba ɗaya, musamman waɗanda ya kasance ba a san iyayensu ba, to waɗannan 'ya'yan musulmi ne. Kuma idan baka samu ɗaukan na kan titi ba, kana iya zuwa gidan marayu ka yi adopting ɗin wani. Wannan ya halatta.
Annabi ne sallallahu alaihi wasallama Allah ta'ala ya hana shi yin adaptin. Saboda idan kai adaptin sai dai kuma akwai matsala. Kar fa a ce kuma dan ka je ka ɗauko yaro ko dan ka je gidan mara ka ɗauko yaro, idan ya girma shikenan ɗanka ne, kuma zai ci gaba da yin ma'amala a gidanka kamar yadda 'ya'yanka na tsatso za su yi. A'a, bare ne. Za a yi ma'amala da shi ne a matsayin bare. An ɗauko shi ne don a taimaka masa, a yi masa kyakkyawar tarbiyya, a ɗora shi akan hanyar neman abinci na halas, irin yadda zai iya riƙe kansa da kansa. In ya yi wayo ma zai iya riƙe kansa da kansa, shine kana iya sallamarsa in ya zama mutum, shi kuma ya ci gaba da riƙarka ubangidanka, ubangidansa. Saboda wa ma ja'ala ada'iya'akum abana'akum, Allah ta'ala bai sanya waɗanda kuka yi adaptin ɗinsu su zama ‘ya'yanku ba. Ud'uhum li aba'ihim, in kun san iyayensu ku kira sunansu, ku haɗa da sunan iyayensu ba da sunanku ba. Zalikum aqsatu indallah, wannan shine yafi zama adalci a wajen Allah subhanahu, yafi zama daidai. Fa in lam ta'lamu aba'ahum, idan ba ku san iyayensu ba, fa ikhwanukum fid din, kawai yan uwanku ne a addini, kamar yadda kowa yake, ba ɗanka ba, ba ubanka ba, to su ma haka suke, yan uwa ne na addini kawai shi kenan. Don saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya riƙi Zaid, wato ya zama ɗansa. Sai ake ce ai ɗan Annabi Muhammad, ɗan Annabi Muhammad, ɗan Annabi Muhammad. Sai Allah sai ya saukar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ɗauke shi ɗansa ne, komai da komai zai masa a matsayin ɗansa. Amma da aka saukar da wannan aya, sai Allah ta'ala ya yi ta kawo abubuwan da za su ƙaryata raɗe-raɗin da ake cewa ɗansa ne. Ga dai aya, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijal. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai kasance aba ahadin, uban ɗaya daga cikin mazajen ku ba. Walakin Rasulullahi wa khatamun nabiyyin. Sai dai shi manzon Allah ne cikamakin annabawa. Ɗaya kenan. Na biyu kuma sai ya kasance Zaid yana da mace, Zainab binti Jahash, sai kuma ya kasance ya sake ta. Sai Allah ta'ala sai ya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam umarnin ya aure ta, dan mas'alar ta kawo ƙarshe dai. Ai dai mutum dai ba zai aure matar ɗansa ba kan ko? To shi kenan. Haka yake ko a jahiliya. Saboda haka ya aure ta. Falamma qada Zaidun minha waɗara zawwajanaka. Lokacin da Zaidu ya gama zama da ita, sai muka aurar ma da ita. Ita aurenta ma a sama aka ɗaura shi wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Tana alfahari da wannan, ko aurenku a ƙasa aka ɗaura, ni kwa nawa a sama ta bakwai aka ɗaura. Likai la yakuna alal mu'minina harajun, dan kar muminai su ci gaba da damuwa game da matan ‘ya'yan rana, ‘ya'yan riƙo, idan sun gama aure da su, iza qadaw minhunna waɗara. To wannan ne abin da isa Allah ta'ala ya yi wannan hukunci, saboda daga sannan shi kenan ya zama tabanni. In ka har yanzu, idan ka ɗauki ɗa, zai zama ne ka ɗauke shi, amma ba ɗanka ba ne. In ka san ubansa, ka kira shi da sunan ubansa. In baka sani ba, shi kenan ɗan uwa ne a addini. Kuma sannan ba za ka yi mu'amala da shi kamar yadda za ka yi mu'amala da 'ya'yanka ba. Ma'ana, ba zai yi mu'amala da 'ya'yanka mata Kamar yadda wani ɗan uwansu na tsatsanka namiji zai ma'amala da 'ya'yanka mata ba, ba zai ma'amala da matanka ba, kamar yadda 'ya'yanka za su shi bare ne, da ya balaga shi kenan ya daina shigowa gida. Kamar yadda Anas bin Malik da yi wa Annabi sallallahu goma, da Annabi sallallahu alaihi ya ji muryarsa ta canza, to daga nan ya hana shi shiga gida. To Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon bin abinda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Allah ka nufe mu da tabbata daram akan tafarkin ka madaidaici. Mun baka wuka da nama. Innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma hadha du'a wa minka al-ijabatu. Wa hal jahdu minna wa alayka tukulan wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.